To fa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, tare da fatan ko yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu a kowane irin lokaci. To yau ma ga mu gare ku cikin wani ƙayataccen shiri game da fitaccen mawaƙin nan Hamisu Breaker. A cikin shirin waƙoƙinsa da ya fitar na 2026, wato shahararren mawaƙi Hamisu Breaker, kamar yadda muka faɗa muku cewar za mu kawo muku shiri na musamman game da wannan mawaƙi, to yau ga mu cikin shirin na musamman domin ƙayatar da ku da faranta muku rai a kowane irin lokaci. Masu saurare, kada ku manta Hamisu Breaker ya wallafa albam ɗinsa na wannan shekara ta 2026. Idan kuna buƙatar waƙoƙin Hamisu Breaker na musamman, za ku iya rubuta Hamisu Breaker 2026 album domin samun waɗannan waƙoƙi na musamman wanda ya wallafa a wannan shekara tamu ta 2026. Masu sauraro, kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ku daure ku danna mana subscribing domin zarar da mun ɗora kayanmu za su isko gare ku duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya. To masu sauraro, yanzu za mu je zuwa ga shirin namu kai tsaye a cikin shirin Hamisu Breaker da waƙoƙin da ya wallafa na 2026. To masu saurare, wannan ƙayataccen shiri na musamman na Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin shirinmu na musamman wanda muke so mu wallafa muku na wannan lokaci. Saboda haka masu saurare, ku buɗe kunnuwanku ku zauna domin jin wannan irin shiri ne wannan. Domin wannan shiri mun tanadar muku ne na musamman domin faranta muku rai a kowane irin lokaci. Masu sauraro, ku saurari irin shirin da muka zo muku da shi. To, a cikin shirin Hamisu Breaker ya kasance fitaccen jarumi wanda ya shahara ƙwarai da gaske a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe na ƙetare. Saboda haka shahararren mawaƙin ya shahara sosai bisa yanayin yadda yake tsara waƙoƙi cikin annashuwa da farin ciki da marhaba marhaba domin faranta duk wani farantawa ran duk wani masoyinsa. Saboda haka wannan mawaƙi ya kasance mai irin karen nan wajen waƙa. Idan ka saurari waƙoƙinsa za ka ji tabbas na musamman ne waƙoƙinsa, domin rabin waƙoƙinsa na masoyansa ne. Saboda haka masu sauraro, ku dinga sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker domin samun farin ciki a kowane irin lokaci. To, Hamisu Breaker ya wallafa waƙoƙi daban-daban a wannan shekara ta 2026. Ya wallafa waƙoƙi kusan guda biyar, a cikinsu dukkansu babu bara gurbi, babu bare. Domin duk wacce ka saurara za ka samu farin ciki, nishaɗi da annashuwa a lokaci guda. Domin waƙoƙin, zan iya cewa babu mawaƙin da ya iya rera waƙoƙi na musamman tamkar yadda wannan mawaƙi ya wallafa waƙoƙi na musamman a wannan shekara ta 2026. Ya kawo su cikin lokaci a kan lokaci domin kada lokaci ya ƙure, domin lokaci baƙo ne. Wannan mawaƙi ya yi farin tunani domin kowane irin lokaci da nasa irin gudunmawar da zai bayar. Saboda haka masu saurare, kada ku manta ku dinga ajiye mana comment, ku dinga mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi. Mun gode.